Masu kallon, barka mu dawo daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila yau kuna tare da Kaftan TV a cikin wannan shirin namu da ke don kai tsaye na sharhin jaridu. Kun ga nawa kan ku sharhin jaridun wannan rana na Alhamis. Daga bisani muka je lokaci, sannan kuma wato muka shigo da bakon. Wannan bakon namu wato bako ne wanda yau mun yi wani babban kamu. Dan siyasa ne, sannan kuma dan gwagwarmaya, dan kasuwa, sannan mai sharhi kan al'amuran wato yau da kullum. Ga dukkanin wanda suke neman ƙarin bayani akan abin da ya shafi wato halin da ƙasa take ciki da kuma wato gwamnatin jam'iyyar APC da kuma wato su makamantan al'amuran, to su ajiye abin da suke zo saurari a wato wannan bako namu a daidai wannan lokaci. Wannan kuma bako ba ne illa sai Honorable Abdullahi Musa a wato Alfa. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Barka dai.
Da fatan ka iso lafiya. Duk da muna kallon wannan shine shigon kashi, wannan shi na farko ko na biyu?
Eh, shine na farko.
To, masha Allah. A kafin ka shigo, wato akwai jaridu da dama waɗanda suka tattaɓo batutuwa da dama kan abin da ya shafi wato Najeriya. Amma farko abin za mu fara shine cewar a yau shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyarar jaje Zuwa wato jihar Plateau.
Ziyara zuwa Jos.
Ban san yaya ka kalli wannan ziyara nashi ba. Duk da an ce da ya so je Ogun ne, amma ya ɗaga tafiyar saboda ganin abubuwan da suke faruwa a wannan wato jiha.
To, ka san abin da na fahimta? A shugaba, duk inda ka ga an samu matsala, no matter what kake da shi a gaba, komai zai iya jira.
No.
You need to attend to people. Dole ka nuna musu akan cewa yes, ka damu da su. So zuwan shi Plateau is one of the decision da ya kamata ya ɗauka dama. Because Plateau yanzu zan ce ma ana cikin halin da ko mai ka gaya musu ba zai gamsar da su ba.
Saboda suna cikin irin yanayi na raɗaɗi.
Because an tashi abokanai, 'yan uwa, iyaye, yara, kuma such thing ya zo yana faruwa, dole a shugaban ƙasa dole ya ziyarce su, ya ɗan samu ya kwantar musu da hankali on what is going on. Gabaki ɗaya abin da yake tafiya, I don't know if you understanding, most of the times conflict na nan a Nigeria bai taɓa tafiya ba. Ka gane? It has been here for a lot of years. So abin da ke faruwa most of the times in an tashi, zan ce ma kawai they are just like a political tool ne. In an tashi gwamnati na tafiya, they look for one way and the other to criticize wannan gwamnatin. So first thing da ake using dama yunwa ne, insecurity, ka gane? So an fara ɗauko matakan da zai jima shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, because watanni da suka wuce, ba ma sai mun kai shekaru ba, ba ka jin wani tashin hankali a wani wuri, ko ma ka ji, za ka ji ai resolving din shi.
'Yan Najeriya da dama da suka ga sanarwar cewar shugaban Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyara jihar Plateau a yau, sai suka kaɗu da mamaki cewar kamar wai kwanakin baya cikin azumi ana gobe zai je Ingila, a wato an tashi bom a Jos, amma bai katse wannan tafiya ya je ya jajanta ma al'ummar wato Maiduguri ba, sai ya kaɗa kafa wato ya tafi Ingilin shi. Amma wannan sai aga cewar kawai wata tafiyan ma ya soke domin ya yi ta wannan tafiya ta jihar. 'Yan Najeriya suna ta cece akan wannan abu.
Eh, ka san international appointment yana ɗaukan time kafin a granting ma. A shugaban ƙasa ba koyaushe za ka tashi kawai ka ce you want to have audience with so so person, I grant him immediately ba. So after that, shugaban ƙasa tafiyan da duk yake out of Nigeria don ci gaban ƙasa ne. Ka gane? So ya samu wannan chance ya fita ya je abin da ya kamata. Unfortunately an zo an yi kashe-kashe. Ka gane? So already an yi proceeding with everything, tafiya kawai rage. If I could remember, it's only a day difference tsakanin abin da ya faru da kuma tafiyan shi. So ya tura, I think, Vice President Kashim Shettima da condolence in shi akan abubuwan da yake faruwa, shi kuma ya tsallaka ya tafi domin ya ga cewa an samu ci gaba a ƙasa.
To amma waɗannan misali kamar wannan hari da aka kai wato jihar Plateau ko kuma tashin tashinan da suke faruwa jihar Plateau. Da dama akwai bidiyo da ya ci zagaya lokacin da gwamna ya je ke jajanta wa al'ummar da abin wato ya shafa. An ga wasu matasa suna magana kan cewar a cire dokar ta ɓaci. Kuma gwamnan sai ji wannan shara nasu sai cire. Kuma bayan an cire din sai abin kuma maimakon ya ragu sai ƙara ta'azzara, wanda ana kallon jiya cikin dare gwamna ya jagoranci tawaga ko kuma an zuba jami'an tsaron da suka je.
Wannan babbar jami'an nan, wato ta Jos, ana ƙoƙarin fitar da ɗalibai domin cetar da rayuwarsu. Ba kallon jin kokensu da gwamna ya yi kuma ya bi kamar ba kuskure ba ne?
Eh, gaskiya zan iya ce ba kuskure ba, zan iya ce kuma kuskure ne. Because in ka duba, maybe bai duba effect of wannan approval da zai ba da ba. Shi abin da ya duba kukan mutanen shi, kukan jama'an shi, because dama a gwamnati aka ce whatsoever you're doing, ya zamanto cewa you are faithful to your people. So ni I strongly believe abin da ya sa shi ya yi wannan abu, ya approving wannan abun without proper investigation, ya ga wani effect zai bashi da kuma ya abu zai tafi, is because of matsalan da ya ga mutanen shi na ciki that he cannot resolve immediately. Abu ne wanda ba zai iya tsaye da shi a lokacin da yake so ba. Abu ne kuma na mai tashin hankali sosai yadda baka tunani. Abu ne mai tashin hankali ka ga wai kai kana shugabancin state, a ce kuma mutanenka na cikin matsala da tashin hankali, ana kashe su, ana wulaƙanta su, ana ji musu, ba kuma yadda kake da yadda za ka yi a kai, illa kuma ka ga ka yi musu abin da suka kawo, abin da suka ce su in an musu wannan zai ja musu, zai dan rage musu problem da suke samu at the moment. So decision da ya ɗauka, to some part ya kamata, to some part kuma gaskiya gashi nan da yadda yake.
Na'am, to duba da cewa za mu kalli a jiya da yamma aka samu ni labari cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta soke shugabancin jam'iyyar adawa ta ADC da kuma wato kwamitin gudanarwa wato na ita wannan jam'iyya. Wajen ta bayar cewar ta yi la'akari da hukunci da wata kotu wato ta yi a baya. Wannan al'amari wato ya ruɗa 'yan Najeriya da kuma misali wato adawa, a yayin da wasu a gefe guda suke kallon cewar kamar gwamnatin APC ta sa hukumar zaɓe a aljihu ne, sai abin da take so wato shine wato za ta yi. Ban san ya ka kalli wannan hukunci ba.
Eh, ka san yadda zan ce ma, gabaki ɗaya the two parties that were prominent da a Nigeria gabaki ɗaya, PDP ne da kuma APC. So kaga kuma yadda aka haɗu aka yi building ADC, coalition ne tsakanin 'yan SDP da ADC. So in ka kula transition ɗin, wannan ya yi exiting daga party nan ya koma wannan party, wannan ya yi exiting daga party nan, ni I will say ba abin da aka musu taimako ne ni a wurina, because zai fi ba su attention na su zauna su san me suke yi, because
Amma ba ganin kila ko a ce APC mambobin ta yawan fitan da suke yi daga kwana 4 zuwa yanzu kila ba shine razana ta ba?
APC? To, in ka duba, zan ce ma duk wanda suka exiting APC, sai wanda bai da ƙarfi ko kuma wanda ma zan ce duka ɗan jam'iyya ana buƙatan shi. Amma kuma duk wanda nake tunani suka exiting APC mutane ne wanda su kansu ba su yarda da kansu ba. Because Yawa, ba yadda kana cikin gwamnati mai tafiya, wanda you have 70 to 80% believe akan cewa za ta dawo, kuma ka ce za ka fita ka tafi.
suna da shakku a kansu.
It's kind of not possible. So in ka duba
To amma yaya kake kallon makomar matasa a wannan zaɓe da take tafe na shekara 2027? Ana kallon har misali ɗan shugaban ƙasa, wasu suna cewa wai zai takarar gwamna, wanda kuma suna kallon cewa hakan kamar bai dace ba.
Na ji daɗi da ka wannan magana. Har yau ba wata rubutu da za a fito da ita a ce gashi nan Mr. Seyi Bola Ahmed Tinubu ya fito da ita akan cewa yana so ya yi running for governor. Babu ita, kuma ba a zauna an yi magana akan ta ba. But then abin da kuma nake so in wayar da mutane a kai is mun samu shugabanni daban-daban wanda masu ƙarfin gaske. Amma tun da aka fara history Najeriya, ba ɗan shugaban ƙasa da ya tashi ya nuna cewa yana so ya ga matasa sun samu 'yancin kansu, matasa sun fara running for election.
Kana nufin yana jansu a jika?
Yana jansu a jiki. Because in za ka yi total research and analysis ɗinka, Seyi Bola Ahmed Tinubu ya yi abubuwa da yawa Wanda ba yaron shugaban ƙasa ya taɓa yi. Zan baka instance. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ɗan kasuwa ne, ya mallaki dukiyoyi yadda baka tunani. Sai kuma yaron shi yana da total right da zai ce ba zai fito ya nuna kanshi ba a ɗan shugaban ƙasa. Ba ruwan shi da jama'a, tun da dama baban aka zaɓa a shugaban ƙasa. Ba sai ya zauna kuma ya duba, tun da aka fara mulkin Najeriya za ka je ana kira mana da ana ce mana leaders of tomorrow. Har yanzu ba matashin da ya tashi.
Yara manyan gobe.
Yawwa, yara manyan gobe, har yanzu gobe ya ƙi zuwa. To la'akari da wannan ya sa shi ya miƙe tsaye ya ce shi yanzu yana so a bashi opportunity, ba ya appointing ɗin shi ba. Wasu abubuwan agendas da kaga yake ɗauka yake yi, da kuɗin shi yake funding ɗinsu. Through Seyi Bola Ahmed Tinubu, matasa da yawa rayuwarsa ya canja.
Kamar yaya?
Business wise. A siyasance, zan baka example da shi Honorable Nasiru Jaoji. Mutum ne wanda ya taso, shi ma yana da dream, yana da ambition na participating a political space. But ka san shi ba abu ba ne wanda kawai zaka tashi ka je kwankwasa a buɗe maka shiga. Dole kana buƙatar mentorship, kana buƙatar wanda ya tsaya Guidance, ka gane, step after step.
Sai ka bi wasu matakai.
So abubuwa da ta zo ta haɗa shi har ya haɗu da shi yaron shugaban ƙasa Mr. Seyi Bola Ahmed Tinubu. Ya zo ya fara cimma burin shi. Yanzu haka da nake magana, appointment da yake da ita ya ajiye ta. Yanzu kuma ya tashi yana neman takarar reps a Kano. Sai second example da zan baka, shi Abdulaziz Kaka da ke Kaduna, yanzu haka neman member House of Representative Kaduna North yake nema. So in ka duba a lot of engagement akwai, to har yanzu mutanen da bai dago ya sa su su tsaya a wuri kaza ba, because ci gaba, rayuwa juyawa take. Kai maybe yadda kai zamaninka ba ɗaya da wanda zai zo zamanin
Amma 'yan Najeriya suna korafi ganin yadda ake ganin kamar shugaban kasa ya ba ɗan shi fawa, wanda ana gani na zagaye wasu jihohi na arewacin Najeriya tare da ɗimbin motocin da ake ganin kamar wato doka bata ba da wannan daman ba. Kuma yawanci an ga in ya zagaya cikin al'umman da ke arewacin Najeriya, ɗan abin da ake musu bai taka kara karya, amma kuma aka je kudu sai a yi musu abin da ɗan shekara 10 in ya zo wato zai amfana. Ban sai za ka rore wannan kalamai na 'yan Najeriya ba.
Sosai. Batun motoci da ake magana, shi Seyi Bola Ahmed Tinubu mutum ne mai mutane, mai ɗumbin jama'a. So kana iya ganin convoy yanzu, ni ina iya fita, abokanan arziki, abokanan siyasa, abokanan kasuwanci, kowa ya more min baya, ya ce yana so a je a yi kaza da shi, to za mu raka ka. Kuma definitely as ɗan shugaban ƙasa you need security, balle ma ɗan shugaban ƙasa da ya fito da kanshi ya ansa cewa shi ɗan shugaban ƙasa ne. So I believe wannan ni a wurina ba laifi ba ne. Sai kuma magana da kai na abubuwan da ake ma arewa. Ka san arewa mu ne matsalan kanmu.
Kamar yaya?
Duk wani abin da mutum yake buƙata a duniya, arewa na da shi. A cikin Najeriya ma sai Allah ya tace arewa, ka gani? So but abun da muke da shi yawanci kanmu muke duba, ba jama'an mu ba, ba mutanen mu ba. So yawanci duk wani abun da kaga an ɗauko initiative na taimakan mutane, na empowering mutane, duka ana ba mutane ne, kamar zan ce ma coordinators wanda shi yaron shugaban ƙasa shi Bola Ahmed Tinubu. Kowa ana ba shi opportunity ya je ya kawo nashi blueprint ɗin, a ga me za ma mutane. So an kawo mishi an ce ya raba shinkafa, duk ya raba shinkafa, ni ba laifi ba ne a wurina, because abin da kuka nuna mishi mutanen mu na buƙata kenan.
Shi abin da ya gani a rubuce kenan.
Yawwa, shi abin da kuka kawo mishi kuka ce mutane na buƙata, shi zai yi. Su kuma kudu sun kawo sun ce gashi abin da suke so a musu, dole shi zai yi.
So za ka ga yawanci abubuwan ba wai ya ɗauki decision da kanshi ba ne directly. Ya ba mutane chance, ku je, ku kuka san jama'an ku, ku kuke hulɗa da su, ku kuka san me suke An nuna musu kuma yan arewa yunwa suke.
Ku je ku kawo ƙorafe-ƙorafen su. Yanzu su dai yan arewa yunwa kenan, sai shinkafa.
Yunwa suke Eh.
Na'am. Har ila yau dai akwai wani labari da jaridar Daily Trust ta kawo cewar gwamnonin jam'iyyar APC da 'yan majalisu, wato bakin su ya zo ɗaya na yi wa shugaban Bola Ahmed Tinubu tuni a game da wato direct ticket wanda suka ce an yi a wato musu alkawari. Kana kallon wannan gaban zai taimaka ma jam'iyyar APC, ko kana kallon wannan wani mataki ne wanda yake kamar in aka aiwatar da hakan zai iya tauye wasu 'yan jam'iyyar APC?
To gaskiya ka san kowa da nashi perspective ɗin. So ban san decision da shi shugaban ƙasa zai ɗauka ba. Because he is at the right position da zai ɗauki wannan hukunci o wannan decision ɗin. So yanzu yadda nake zaune da kai, ko me na gaya ma a ɗauka, kawai a faɗi ne a baki. Ba zan iya ce ga yadda nake so a tafi da shi ba ko ga yadda nake so shugaban ƙasa ya tafi da shi.
Na'am, duba da cewa zaka ga misali kila ko waɗanda sun jima suna jira ko ana jiran wato wasu ya zamanto wato sun sauka, kila kuma wasu suna kai su kuma suna so wato su zarce. Duba da cewar misali ana magana na siyasa, kowa in yana gani ya ba da gudunmawa, to yana so a ce ya wayi gari an ba shi wata dama da yake shi ma al'ummarsa wato za su amfana, kuma zai zamanto sun yi alfahari da wannan al'amari.
Eh, duk wanda ya cancanta zai samu wannan dama. Because dama ai aka ce a siyasa me ke fitar da kai? Mutanenka. In baka da mutane kuma ai baka da alkhairi. In baka da mutane baka san siyasa ba. In baka da mutane baka iya siyasa ba. In baka da mutane kuma baka san yadda ake aje mutane ba, ka samu matsala a siyasance. Because mutanenka su ne kai. Ka gane magana na? So automatically in baka da mutane dama dole a aje ka gefe. Because abin da ake buƙata dama don a cima nasara mutane.
To bugu da ƙari, a shekaran jiya an kalli a wato tawagar gwamnonin jam'iyyar APC sun dira jihar Bauchi ga wato gurin gwamnan Bauchi, duba da cewar an ji wato wasu hirarraki da ya yi cewar za su tafi inda ake son su, kuma dama can suke son zuwa, har aka ayyana wannan rana Alhamis ta ce ranar da zai bar jam'iyyar PDP a wato zuwa jam'iyyar APC. A hirarrakin da ake da shi har ya ba da misali cewar ya tashi daga Bauchi ya je Abuja fadar shugaban ƙasa gana da shi akan ya sa baki a game da rashin fahimtar da suke samu tsakanin shi da Wike a jam'iyyar a wato APC, amma shugaban ƙasa wato yake ɗaukan kowane mataki a kai. Kwatsam kuma sai aka kalli waɗannan gwamnoni a inda alamu ya nuna kamar sun je wato rarrashin shi ne akan wato ya dawo jam'iyyar APC, a kar ya tafi wato jam'iyyar APC. Anya wannan kamar ba firgita ne jam'iyyar APC ta yi ba?
To zan ce ma kaman ba firgita ba ne.
Na'am, to ya abin yake?
Abun da ya tada musu hankali, zan ce ɗan uwa ne wanda an daɗe ana siyasa da shi. Mutum ne wanda ya riƙe minista, an san shi kuma capacity shi.
Tsohon sanata kuma.
Yawwa, an san a siyasance me zai iya yi. Ka fahimce ni? So an zauna an yi agreement da shi, but shi kuma kamar ya kawo nashi personal interest akan a zauna tsakanin shi da su Wike a musu sulhu, shi a faɗin shi. So abin da zan gaya ma, we are in a free and fair era yanzu. Democracy ba ta sa wai don kana shugaban ƙasa ka zaunar da wane ka ce dole ya harka da wane, ko ka zaunar da wannan ka ce dole ya hulɗa da wannan. Ita siyasa tana da wannan privilege in a duniya ma gabaki ɗaya. You have the privilege to exercise democracy. So I don't think shugaban ƙasa should even zamar da su ya ce musu dole wannan ya shiri da wannan, dole ya shiri da wannan. A siyasa dole
Yanzu kai a ra'ayinka kana farin ciki Bala ya tafi ADC ko APC?
Ba wai decision ɗin shi ne. His Excellency Bala Muhammad mutum ne mai ra'ayi. Mutum ne wanda kuma in ya ga kuna haka shi zai so ya haka. Ka fahimce ni? In ya kuna haka shi zai so ya Yawwa.
haka.
Mutum ne wanda ko taya Ya ware kanshi. Kuma mutum ne wanda yana son exercising abin da zuciyar shi ta gaya mishi.
Na ba tare da ɓoye-ɓoye ba.
Yawa, so in ya nuna shi bai damu da ya shigo APC ba, it's fine, but interest din shi, maybe zaka ce na gaya ma nan da wasu kwanaki, dole ya juyo.
Ko?
Because APC wuri ne wanda already formation da take da shi, ba political party da take da shi. Kuma I want to tell you this strongly, a duk 'yan siyasar Najeriya ba mai techniques da strategy da dabaran siyasa kamar shi President Bola Ahmed Tinubu.
Dalili?
Mutum ne wanda ya yi sanata, ya yi gwamna. Tun ranar da ya ci sanata ya faɗa da kanshi, ya ce tana zuciyan shi yana so ya kai matakin shugaban ƙasa. Tun 1999, shekara 26, bai taba fitowa ya nuna mana yana mare ma gwamnati baya ba akan ta ci wani ta ci a karɓi gwamnati saboda shi ma ya samu a ƙasa, ko kuma ga an fito da shi an bashi appointment a gwamnati. In ka duba tun lokacin da shi mai girma late Muhammadu Buhari, Allah ya ji kanshi, ya fito first tenure shi, shi Asiwaju yana cikin mutanen da ya funding ne shi politically. Bai taɓa fitowa ya ce ya yi.
Wato ya taimaka, ya bashi gudunmawa, gagarumar gudunmawa.
Eh, sosai. Bai taɓa fitowa ya ce a bashi appointment ba, bai taɓa fitowa ya ce a ba ɗan shi appointment ba. Aka yi na farko, aka yi na biyu, sai unfortunately kawai, so fortunate kawai mutane suka ga shi President Bola Ahmed Tinubu ya fito from nowhere, mutum da aka sani ya yi gwamna ya sauka, magana siyasance ma an fara mantawa da shi because he was not at the forefront. To dama ita siyasa, zan ce ma kamar tafiyan tana ake mata. In ka fito sama, wani yana iya ganin ka ya daguze ka, amma in kana binne kana tafiyan ka a ƙasa, ba lalle ma wani ya san kana yi ba. Haka kai matakin wanda shi da ke saman bai kai ba.
Sai dai tsince ka kawai can.
Yawa. To da ya tashi bullowa kuma sai ya bullo da ƙarfi mai matuka wanda ya ba mutane mamaki sosai.
To Honorable, za mu ɗan ji hutun da lokaci da muka na kuma shirin namu zai ɗora. Masu kallon, har ila yau kuna da nasa sun Kaftan TV cikin wannan shi namu na wato shirin da ke zama mu kai tsaye. Kun ga inda muka muku shirin jinin ranar gobe sani muka je wata lokaci, sannan muka shigo da bakon mu. Kun ga inda muke tattauna da jigo a wato jam'iyyar, wato jigo a siyasar Najeriya, sannan kuma matashi, sannan kuma jigo a jam'iyyar APC, sannan kuma mai sharhi kan al'amuran da kullum, Honorable Abdullahi Musa Alfa. Masu kallon mu, yanzu kuma za mu je wani lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. Za mu buɗe layi domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku ko kuma tambaya ga bako. Ku dakace mana da nan ba da jimawa ba.
TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke da rassa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na waƙe tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma.
Jama'a masu kallon, barkamu da daga hutun daga lokaci yanzu ga nan mun buɗe layin mu za ku shigo da muku tofa albarkacin bakin ku. A yanzu haka ga wani mai kira na farko. Za mu ji. Da wa muke tare? Wa alaikum salam ta'ala barakatuh. Da wa muke tare? Na'am, kaɗan kaɗan ƙara daga muryanka, ba ma jinka sosai.
Ana ji na yanzu?
Eh, muna jinka.
Sunana Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga na fadar Jihar Gombe.
To masha Allah, kwana biyu.
To lalle lafiya, alhamdulillah.
Na'am, to muna jinka.
Da farko da maka fatan alkhairi.
Na'am, ina amsa.
Malam Yusuf, wannan ziyarar da shugaban ƙasa zai kai, shi sa har kullum ake so su protocol su rinka tsara wa shugaban ƙasa abin da ya dace. Tunda duka irin wannan abu ne wanda yana faruwa kusan yau da kullum. Ba zai yi kuma dama ce shugaban ƙasa kullum yana kan hanya, ya je can, ya je can, ya je can ba. Dama shi ne amfanin wakilci, wakilci kuma gaskiya ne. To amma dai akwai abin da kuma yake da kyau. Misali, duk wanda aka rasa rayukan da suka kai 50, yana da kyau a ce shugaban ƙasa ko ba komai ya taka ya je wajen. Wannan abu ne na rarrashi a cikin rai, kuma kowa zai ji shugabansa ya damu da shi.
Na'am.
Wannan abu ne mai kyau. Kuma wannan ziyara da zai kai Plateau ba iya ziyaran ya kamata ya kai ba, ya kamata mu ga matakin da za a ɗauka a kai. Bai kamata a ce wata ƙabila ko Bahaushe ko ma waye ya rinka fitowa yana furta kalma na tunzura jama'a. Wannan ba daidai ba ne. In ɗauki wani aron kalma na gwamnanmu na nan jihar Gombe da aka taɓa samun wani hatsaniya a Tangale Waja, wanda aka bibbi musulmai, in yi kalma da yanda ya faɗa, aka bi aka yi walakanci. Ya ce to yanzu misali idan haka za a yi, mu ma idan muka zo muka tare waje kaza, mu ma ai ba ƙaramin barna za mu yi ba. To kaga abin da yake nuna kuma tun da yi wannan kalma har yau, Malam Yusuf, wani abin bai sake faruwa ba. Saboda kaga wannan walakanci ne, misali a ce ku gunda kuke da yawa, ku ce za ku rinka tare jama'a, ku rinka bugewa kuna kashewa. To idan kuma misali gunda ake zaune lafiya suka ce kuma duk naku bari su tsince su, ai kaga ba za a zauna lafiya ba.
Ƙwarai kuwa.
To wannan shi ne abin da ba a so. Tunda kowa Najeriya ƙasa ɗaya ne, al'umma ɗaya, gaskiya abin da ake yana yawa. Kuma ba fa tsoro ake ba, zuciya ce ta musulunci take zaune da mu lafiya. Duk abin da aka mana sai mu ce haka Allah ya yi. To gaskiya yana da kyau manyan mu su rinka tashi, su rinka kishin mu. Mene amfanin majalisa? Ba zai yiwu ni talaka na ce ni zan ɗauki mataki ba.
Na'am.
Ba zai yiwu kai ka ce kai za ka ɗauki mataki ba. A'a, shi ne amfanin wakilcin. Ku ku tashi ku yi murya ɗaya, wannan abin da ake ya isa. Shugaban ƙasa a ɗauki mataki, shi ne mai hakkin ɗaukan mataki. To gaskiya wani abin yana yi wa dukkan ɗan adam zafi a cikin ransa. Gaskiya kamata wakilan mu su tashi su yi abin da ya dace.
To muna godiya, Haji Bashir.
Bari in ba wa wasu dama. Da fatan a tashi lafiya, na gode.
Amin. Muna godiya da wannan gudunmawa naka a daidai wannan lokaci. To masu kallon mu, har ila yau dai ga nan wato layin mu a gaban akwatin talabijin ku, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin, ƙarin haske ko kuma tambaya ga bakon mu. Da wa muke tare?
Farko ina muku barka da warhaka.
Na'am, kaɗan ɗaga muryanka kaɗan.
Ina muku barka da warhaka.
Na'am. Na'am, daga ina?
Daga Biu, jihar Borno.
To muna tare da kai.
Yawwa, ina fata Allah ya sa a tashi lafiya.
Amin.
Muna yi bakon mu barka da zuwa.
To ina amsawa.
Irin wannan kira shi zai sa in Allah ya yarda Allah ya kawo ƙarshen wannan lamura.
Amin.
Allah ya tashe ku lafiya.
Amin, to muna godiya ɗan mutanen Biu. To ga kuma wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Makwacina.
Makocina, barka da safiya, barka da ƙoƙari. Ina maka fatan alheri.
Na'am, to muna tare da kai.
Ina bakonka barka da zuwa wannan gida.
Na'am, to ina amsawa.
Zan je kai tsaye ni ma dai akan abin da ya shafi jinin 'yan ƙasa da kare rayukan.
Na'am, kaɗan ƙara ɗaga murya kaɗan.
Yawwa, to lalle babu shakka wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ba ta ɗauki ran 'yan ƙasa ba da muhimmanci.
To.
Domin Lukoro ba a duk duniya ba ƙasar da za a ce a kashe mutum 20 a ƙasa, gwamnatin ƙasar ma kanta ba ta san an kashe waɗannan mutanen ba. Yanzu ka duba irin mutanen da ake kashe mana a nan yankinmu na jihar Katsina da Zamfara da Sokoto da sassa na arewacin Najeriya da har ita Filato ɗin a arewacin Najeriya. Amma ka gaya min, Lukoro, wacce jiha ce Bola Ahmed Tinubu ya tashi ya taɓa kai ziyara yake jajanta musu akan kisan da aka yi tun da aka zaɓe shi? Babu shi.
Na san dai an taɓa kashe wani mutumi a Lagos, abokin shi Bola Ahmed Tinubu ya je ya kai ziyara. Amma ka duba ka gani fa, a nan jihar Zamfara, Bola Ahmed Tinubu, saboda gwamnan jihar Zamfara zai shigo jam'iyyar APC, aka tura mataimakin aka tura mataimakin shugaban ƙasa da dukkanin wani mukarrabai ga baki ɗaya na gwamnatin tarayya suka je. Amma duk irin kisan da ake yi a jihar Zamfara da irin kisan da ake yi a jihohin arewacin Najeriya, ba a taɓa tura wasu wakilai ba su je su jajanta akan arewa da suke yi. Shin ka duba abin da ya faru a nan Malumfashi, an kashe mutane fiye da mutum 150 a masallaci, ba wani wakili na gwamnatin tarayya, ba wani wakili wanda za a ce gashi an turo shi daga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu wanda za su jajanta ma waɗannan mutanen. Amma ka duba ga duk inda ake taro na siyasa a yanzu da suna da buƙatuwa a hannun mutane, suna tura wakilai su shiga wannan gurin. Saboda haka ina kira ga ɗan ƙasa, ina kira ga 'yan ƙasa, duk gwamnatin da ba ta kare muku rayukan ku da dukiyar ku, ba amfani ku zaɓi wannan gwamnatin. Duk lokacin ma da kuka je ku dangwala ma wannan gwamnatin ƙuri'a, ina mai tabbatar muku kun aikata zunubi a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda haka duk wanda ba zai kare mana dukiyar mu da rayukan mu ba, ba mu tare da shi, kuma ba za mu yi wannan gwamnatin ba. Saboda haka Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana gwamnatin da ta fi wannan ta Bola Ahmed Tinubu daraja da ainihin daga mana tattalin arzikin mu na noma da aka karya mana, da ainihin fitinar da ake fama da ita, 'yan kidnapping da komi da komi, saboda an faɗa cikin mawuyacin hali shigowa wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu. Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni ga wanda su taimake mu. Lukoro, ku tashi lafiya daga Oga Abu da bai jihar Katsina.
To Abu Oga, muna godiya da wannan gudunmawa naka a daidai wannan lokaci. Ga kuma mai kira na gaba, bara mu ji waye akan layi. Da wa muke tare? To bisa ga dukkanin alamu, wato mun rasa wannan kira. Ga yanan dai layin mu a gaban panel ɗinku, za ku iya wato shigowa domin ku tofa albarkacin bakin, ƙarin haske ko kuma tambaya wato ga baƙon mu a daidai wannan lokaci. To ga kuma wani mai kira na gaba, bara mu ji waye. Da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare? Da wa muke tare?
Suleiman Aliyu daga Kagara, jihar Niger.
To Malam Suleiman Aliyu daga Kagara, jihar Niger, muna tare da kai.
Ni ma zan yi korafi ne akan tafiyan da shugaban ƙasa zai yi zuwa Plateau.
Na'am, ka ɗan ƙara ɗaga muryanka kaɗan.
Akan tafiyar da shugaban ƙasa Ahmed Tinubu zai zuwa Plateau.
Na'am, to muna jin ka.
To gaskiya ina jinjina mai akan irin wannan abin da ya kamata shugaba kenan ya riƙa yi a ƙasa. In wani abu ya faru da jama'a irin wanga wanda za a ce an rasa rayuka, kamata ce shugaban ƙasa ya je mutanen nan jaje, za su ji daɗin zuwan shi, kuma mutane da yawa wasu ma da yake an kashe 'yan uwansu da mai hankalin su zai kwanta, za su samu relief. Ganin shugaban ƙasa ya je wurin, za su san cewa lallai shugaban ƙasa ashe yana tunawa talakawan shi akan haka zai faru har ya tashi ya je. Saboda haka ina mashi addu'a Allah kai shi lafiya ya kuma dawo da shi lafiya.
Amin.
Ku kuma Kaftan TV da kuke ba mu wannan dama muna shiga muna faɗin ra'ayi, muna faɗin albarkacin bakin mu. Ubangiji Allah, wannan gidan TV Allah ya ɗaukaka shi.
Amin.
Allah ya ɗaukaka shi. Shi kuma baƙon ku, Ubangiji Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin.
Mun gode kuma mun gode, Allah ya saka da alheri.
Amin. A huta lafiya. Honorable, kafin mu samu wani mai kira na gaba, ka ji masu kiraye-kiraye ɗaya bayan ɗaya. Akwai Bashir daga fadar, wato ko masarautar Gombe ya kira, ya tofa albarkacin bakinsa shi ma a game da wato wannan ziyara da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai yi da kuma wasu mutum biyu. Kafin mu je ga Abu Oga daga jihar Katsina, wanda yake magana kan cewar duk gwamnatin da ba za ta iya kare rayukan al'umma da jinanensu ba, to bai kamata talakawa su saurare ta ba, su nemi wata. Amma dai mu fara daga shi Bashir da mutum biyu.
Okay.
Ban san me za ka ce ba game da ziyarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai yi, shi ma tofa albarkacin bakinsa.
Na farko wanda ya magana?
Malam Bashir ba. Ma'ana ya yi magana kan cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyara wato jihar Plateau a wannan rana a game da abubuwan da Wato suke faruwa.
yake faruwa.
Har ya ba da misali akan cewar in wata kabila tana tunanin tana da rinjaye a guri, sai ta tare wata kabila ta buge ko kuma ta kashe. To ba ta tunanin wannan kabilan da ba ta da rinjaye, ita ma gurin take da rinjaye, to ya kamata a ce Kalaman tunzurawa ya kamata a ce a daina yin shi domin a samu zaman lafiya?
Ka san shi conflict wuyan shi a fara shi.
Haka.
Daga an fara shi kuma inda baka tunani sai ya je. Tsaida shi abu ne mai matuƙar wahala. Amma shi kuma mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ziyarar da zai kai is one of the key point of shi kujeran shi gabaki ɗaya. Abin da ya kamata shugaba yana yi kenan, because ganin shi a wurin akwai wani ɗan kwanciyar hankali da zai ba shi jama'a.
wata daraja da Kima.
Yawwa, da an daraja su, an kuma ga girman su, an ga amfanin su, an tashi an je an ziyarce su. So kuma na san shi shugaban ƙasa yana iya ƙarfin shi. Duk yadda kake, bari ma amfani da wannan magana, duk yadda kake mugu, ba za ka so a ce amana na hannunka ba, jama'a na hannunka ba, kaga ana kashe su, kaga kana da hanyar tsayarwa ka ƙi. Babu shi kowaye. So shugabancin ƙasa abu ne wanda ni da kai ba za mu sani ba sai mun je wurin. Abu ne mai matuƙar wahala na gaske.
Wato in dai ba ka je wajen ba ne ba za ka gane karatun ke ba.
Ba za ka gane Ba. Yanzu shi yana ga ba mu mishi adalci ba, mu muna ga bai mana adalci ba.
Na'am, to ga wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Muna tare da Jani Sama'ila daga ƙaramar hukumar Kubau, Kaduna State.
To dan mutanen Kubau, muna tare da kai, je ka kai tsaye.
Ya aiki? To na ɗan yanzu na dawo na kama ku a makare, in dai da za a ɗan ko ɗan abu biyu ko uku a ɗan gaya mu.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyarar jaje jihar Plateau a yau, ba mu san ya ka kalli wannan ziyara ta zai kai ba.
To sauran sharhin jaridun fa kuma?
Ka yi haƙuri kawai ka kalle mu sai ka ji me muke tattaunawa, ba lokaci ne.
Hakan da eh, to na gode ma da wannan, da hakan da yin haka ya kyauta. A duk kullum ana son dama a samu gyara ne ko a samu ci gaba. Wani abun da aka yi ko ba a yi ba, in a yi shi a yi za a ji daɗi, kuma Allah sa ziyarar nashi da zai kai a zama mana, ya zama ma wanda su masu aikata laifin ya zama musu izina, kuma a ɗau mataki wanda ya kamata a hukunta a hukunta. Kamar yanzu nan ɗan riske ku kaɗan yadda shi babban bakon yake maganan cewa idan yau kana ganin wannan guri kabila tana ga tana da rinjaye, za ka mata abin da kake so, to kai ma fa a wata jihar ko wata ƙaramar hukuma akwai kabilan ku wanda ba ta da rinjaye, su ma musu haka ba za ka ji daɗi ba. Kaga wannan magana nashi magana ne mai kyau. Muna fatan ko mutane masu irin wannan tunanin, a'a mu yanzu ɓangaren addini mu ne fa ƙarfi misali kenan, ko kabilan mu ta ƙarfi a wannan local government ko jiha, bari mu sa abin da muke so. To muna ba su shawara, ba abu ne mai kyau ba. Muna fatan kuma Ubangiji Allah sa masu wannan mummunan ɗabi'an Allah ka sa su gane su daina irin wannan abun. Mun gode, kuma Allah mai mana da babban bakon mu gida lafiya.
To amin, amin.
Kuma ko masu gabatar da shirin da gidan tibin naku da kuke ba mu dama har mu tofa albarkacin bakin mu, Allah mana jagoranci gaba.
Amin, muna godiya. Muna godiya.
Ni ma na gode.
To ga kuma wani mai kira na gaba, bara mu ji waye akan layi. Da wa muke tare?
Alai Yusuf Lukoro, tare da babban bako na muku barka da safiya.
Na'am, muna maka barka da wannan lokaci.
Mai magana Alhaji Abubakar ɗan Hausa na Jasir a Kontagora.
To masha Allah, barka da shigowa daidai wannan lokaci.
Yawwa, babban bako ya sharhi, Allah saka mashi da alkhairi.
Amin, amin summa.
To ziyarar da shugaban ƙasa zai kai gaskiya abu ne mai kyau mai alfanu, sai dai muna so idan gade a kai ziyara kawai a ce ba a bi ziyarar da aka kai ba. Me ma'anan a ce an kai abu ya da wahala ya kasa ba da wata doka ko wani umarni, to ya kamata ana bibiya a kan shi, kan abin da ya ba da, don wannan abu mai alfanu ne, kuma Ubangiji Allah ya sa je lafiya dawo lafiya. Amma muna so mu gaya ma shugaban ƙasa magana na gaskiya, ministocin shi to shi dai suke ma amfani, amma gaskiya ba 'yan Najeriya ba.
Dalili?
Magana na gaskiya a yauwa, magana na gaskiya sun gaza. Ban san minista guda da za ka ɗauka wanda za ka ce kai Allah san barka ba, ni dai ban san shi ba. Saboda Yusuf Lukoro, yanzu ne inda nake zan gaya maka, bari in faɗa maka, a Mariga Local Government, daga Mangwaro zuwa Bangi kilomita 12. Kuma wurin an aje rundunar soja wanda inda aka taɓa kashe sojoji guda 21 idan ban manta ba. To an kawo rundunar soja an aje wurin, wallahi tun daga ranar yanzu idan ba bi hanyar nan a yau ba, wallahi gobe sati guda kenan. Yadda ka san Ana bin bashi, an yi tsaye sama hanya bayan mutane ba abin da barayi ke kisa. Wallahi mutane kawai suke kashewa. Kuma wallahi ga sojojin ga kuma wallahi ba su cewa kanzil. Idan ma ka ɗauki wata hanya ka bi ka bar titin, daga can sojan kamar yana hangen ka sai ya kamo ka ce, "Me yasa baka bi titi ba?" Sai ba ka kashi. To kaga ka bi titi a ɗauke ka yake so ko mene ne? Mu wannan sassan ba mu gane kanshi ba. To yana da kyau shugaban ƙasa, Allah ya sa ya ji koken mu, idan ya gama a can ya kawo mana ziyara. Kuma shugaban ƙasa ya kai ziyara, idan zai tambayi, idan ko yaushe zai shugaban ƙasa zai kai ziyara inda zai kai, idan dai jami'an shi zai tambaya, to har abada ba za a gane gaskiya ba. Amma yana da kyau inda shugaban ƙasa ya sauka, mutanen da ke wurin a naɗa wani kwamiti waɗanda zai tambaya me ke faruwa, menene matsalar ku. To in ana haka na da shugaban ƙasa na so gyara. Amma idan ministocin zai tambaya, idan jami'an shi zai tambaya, to har abada shugaban ƙasa zai gama mulki a kuskure, ya kare shi a kuskure, bai san yayi ba. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi kula.
To Abubakar na Hausa, muna godiya da wannan gudunmawa naka a daidai wato wannan lokaci. In muka koma baya wani
Ka ga maganan da ya yanzu.
Na'am.
Zan ce ya san me yake yi, but akwai ɗan rashin sanin siyasa da kuma lower arm of government.
Na'am.
Kaga directly shi wurin ministoci ya je. Akwai kansila, akwai chairman, akwai commissioners, akwai members kafin ma aka kai gan gwamna. So I believe ba daga minista ba ne, daga mutanen jihar su ne. Because dalilin da ya sa aka sa lower arm of government, aka yi structuring, akwai wani saman wani, akwai wani saman wani, akwai wani saman Sabida access to talakawa, yanzu a ce shugaban kasa direct ya san me yake faruwa a local government is kind of not possible.
Daki da daki.
Because local government nawa muke da shi, ward nawa muke da shi, state nawa muke da shi, zai na zagaye su ne every month or every week? It's not possible. So most of the times za ka ga su wanda suke kusa da talakawa suke ganin matsalansu, su suna ajiye ma kansu saboda ba su so suna kai, a'a ga matsalan da ake ciki, ga abin da ake ciki, ka a ga ba su aiki. Ka gane? To ya kai saman ne a san cewa ga problem da mutane ke fuskanta, bai zuwa. So I think mu ya kamata mu yi gyara a kanmu, mu san kuma kan cewa akwai nauyinmu da hakkinmu a kan mutanen da muke tare da su namu, ba wai 'yan sama ba. Because minista yanzu taya abu na local government, minista yana nan da aikin shi, ministry ne, Federal Republic of Nigeria. Yana federal, ta ya zai san me yake faruwa a local government? Abinda maybe aikin kansiloli ne su ba da feedback wa chairman. Kai har da ya kai ga sarauta, masarauta, they are entitled to, muna da matsala, je ku zauna da kowane ƙauye tana da sarki, kowane ƙauye tana da masarauta.
Tana da Dagacinta.
Yawwa. Gashi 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 abin da ke faruwa. Mu fa gaskiya abin da ya fara mana yawa. Ka san inda za ka kai kukanmu. Ya je sama zai iso inda ba su tunani. Me kudu suka fi mu da shi? Saboda su sun san inda za su kai kukansu.
Kai tsaye.
Kai tsaye.
To mu namu me matsalar?
Problem namu, har gobe zan ci gaba da faɗa, selfish interest. Mutum shi ya zo siyasa kan shi ya sani, ba jama'an shi ba. Mutum ya zo siyasa ya fake da kukan jama'a, a talauci, a yunwa, a rashin tsaro.
Wato ko da zai shiga talakawan, abin da suke faɗa yana rubutawa, ba shi ke zuciyan shi ba.
Ba shi ke zuciyan shi ba. Because in zai zo with abin da yake requesting daga sama, in zai zo ya kawo ya ce ga kukan talakawa, zai tona asirin shi. Ai ga wani abin da muka yi da kai akan wannan, me yasa ba a yi shi ba? Sun zo sun ce ga matsalarsu. To kaga automatically bai aiki, automatically kuma ya samu matsala daga sama. So ni I think mutane ya kamata su fara sani ba komai bane za a daura ma gwamna, ba komai bane za a daura ma minista, ba komai bane za a daura ma shugaban kasa. Akwai mutane da yawa da hakki na kansu. Kuma kaman gwamna ne zan baka yanzu da shugaban kasa. Sai mutum ya ce a'a, su state ɗinsu kaza, a'a ba ci gaba ba, wannan shugaban kasa bai taimaka musu ba, kaza kaza, alhali gwamna ne.
Shi kuka zaɓa. Shugaban ƙasa sai da 36 states suka haɗu aka zaɓe shi.
Duka gaba ɗaya.
Eh, ku kuma in state ba ta yi zaɓe ba, ba zai ci ba. To shi ya kamata ya fi kowaye tausayin ku, kishin ƙasa, saboda inda ya fito kenan.
To Honorable Alfa, Lokaci ya riga ya ƙure, cikin saƙon 1 ko 2. A daidai wannan lokaci, me kiran ka ga 'yan Najeriya?
Gaskiya ne, abin da nake so 'yan Najeriya su yi, a tsawanta bincike. A tsawanta bincike. Yanzu mutane miliyan in ka tare ka ce wani mataki shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka, me yake ma mutane, me wani structure, infrastructure ya ɗauko da zai sa Najeriya ta ci gaba. Yawanci zan iya gaya ma a cikin 100, 90% ba su sani ba. Ita kuma siyasa tana da wani abu. Abun alkhairin mutum ba a tallata shi ka gani, sai ka so ka bincika da kanka ka gani. Kuma halin da Najeriya take ciki, tsakanin da Allah an karya ta. Karaya ne kuma wanda dole in za a yi gyara akwai matsala.
Ya ɗauki dogon lokaci.
Sai an jure.
To Honorable, muna godiya da wannan gayyata da ka amsa.
Sai an jure.
Muna fatan nan gaba mun ƙara ƙwanƙwasa ƙofa za a To da ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya.
Insha Allah rabbi. Amin.
Masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shi namu na shirin jaridun wannan rana. A madadin bakon namu wanda muka kasance da shi, sannan kuma ya mana sharhin jaridu, sannan ya faɗaɗa wato bayani a game da gwamnatin APC da kuma jam'iyyar APC da kuma wani al'amarin da ya shafi ƙasa, musamman akan ziyarar ƙasa Bola Ahmed Tinubu a yau zai kai jihar wato Plateau. Duka a madadin su, sai kuma inda ka sada mu da ku, ni Yusuf Shehu da Koro da na jami'in ke assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, ma salam.